Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu kuma ba su dama domin tattaunawa akan maudu'ai daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci ko kuma al'amuran yau da kullum waɗanda suka shahi al'umma, mu kuma ba su dama domin fashin baki ko kuma ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan yadda suke kallon al'amari ko kuma maudu'in da muke tattauna, ya Allah kila akasin yadda al'umma suke kallon shi. Har wa yau dai muna nan cikin harkar tirka-tirka sha'anin harkar siyasa a jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuka sani, makon da ya gabata mun kawo muku a yadda ta kaya a hedkwatar jam'iyyar PDP, inda 'yan takarar gwamna masu ƙudurin takarar gwamna mutum biyu, Barista Mahadi Aliyu Gusau, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, da kuma Alhaji Abubakar Nakwada, suka sayi takardarsu ta neman izinin cikewa domin a basu dama su tsaya takara, wato nomination form. Kuma mun kawo muku irin tattaunawa da muka yi da wasu masu ruwa da tsaki wanda suke kallon dalilan da yasa ya kamata a ce PDP ta ɗauki matakan da ta ɗauka, da ma bukin ƙaddamar da takarar shi Alhaji Abu Nakwada, wato declaration wanda ya yi a Gusau, da rikita-rikitar da suka biyo baya ko ta dabaibaye abu. Wannan satin ma dai, jiya ina ji Ibrahim Shehu Bakawai ya sai nashi fom. Yau muna karɓar bakuncin Malam Wadatau Madawaki. Kamar yadda aka yi sani, shi ma yana ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara waɗanda suka yi tattaki jiya Laraba zuwa hedkwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa, wato Wadata Plaza, domin sayan wannan fom na neman izinin cikewa a tsaida shi takarar gwamna a jihar Zamfara. To, kamar yadda al'ada ta zo, mukan samu dama mu kira su waɗannan bayan Allah, mu ji daga gare su, mu naɗa domin kawo muku wai me suke kallo da yasa suka yanke shawarar tsaya takarar gwamna a jihar Zamfara, la'akari da matsalolin da suka dabaibaye jihar, kuma wani tsari suke da shi akasin wanda aka yi tsawo tun ƙirƙiro jihar 1996, kuma wani irin canji suke ganin za su iya kawowa. Malam, muna maka barka da shigowa a wannan shirin namu karo na farko.
Muna alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Masu kallon mu da muku barka da yini a wannan lokaci da muka samu kanmu tare da wannan gidan talabijin mai albarka.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. Allah gafarta malam, jiya al'umma sun ganka a hedkwatar jam'iyyar PDP kamar yadda sauran masu ƙudurin takara suka yi. A mai kallon wanga shirin yanzu zai ce, to wai la'akari da sanin da an ka maka mutum mai tsari, mutum mai aƙida, mutum wanda aka sani, wanda AA ɗin shi ce kuma a'a ɗin shi ce, sai aka ga kawai kwatsam malam ya shiga cikin sha'anin harkar siyasa. Wai malam, ya kake kallon matsalolin jihar Zamfara, kuma me ya motivating ɗinka ka ga kila lokaci yayi ka shiga cikin wagga jayayyar domin kila Allah ya ga dama ya ara maka dama ka zama gwamna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokaci. Kamar yadda ka yi shimfiɗa, ita harkar siyasa harka ce mai wuyan lamari, musamman yadda ake kallon ta a yanzu. To amma kuma idan muka yi la'akari da cewa akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya bayani akan cewa idan mutum ya ga barna, to ya tashi ya gyara da hannun shi. Idan ba zai iya ba, ya gyara da harshen shi. Idan kuma ba zai iya ba, ya gyara da zuciyar shi. Wa ma'ana ya kyamaci abun nan aka ce, amma wannan shine mafi raunin imani. To ba na amfani da wannan. Amma na ɗauki mataki na biyu a halin yanzu, inda na yake yi jama'a bayani da kuma faɗakar da su akan matsalolin da jihar Zamfara take fuskanta. Ya Allah, ko da hukumomi za su ankaro su kawo gyara domin al'umma ta samu sa'ida akan waɗannan matsaloli. Idan kuma Allah ya ara mu da lokaci, ya so ya amfani da mu, to sai ya ba mu dama ya aza mu akan karagar mulki domin mu yi amfani da hannayenmu kamar yadda aka buƙata, sai mu yi gyara.
To amma wannan mutane za su yi mamaki, baka sha'awar shiga siyasa, ba ma shiga siyasa ba, hitowa takara ta gwamna?
Ai na farko kiraye-kiraye da al'umma suka yi, musamman matasa. A matsayina na malamin makaranta, na karantar da ɗalibai da dama wanda suna ganin a'a, ya kamata a halin yanzu a jihar Zamfara a samu mutane masu aƙida waɗanda za su iya cewa ga yadda ya kamata a tafi a aza jihar Zamfara akan turba wadda take turba ce wadda za ta haifa ɗa mai ido, ba halin da ake ciki ba na halin ha'ula la'ula'i wanda muke ciki a yanzu.
Allah ya taimake ka, amma ya kake kallon matsalolin siyasar jihar Zamfara? La'akari da cewa al'amuran fa sun riga sun lalace.
To ai abin da ke faruwa, ja rashin kulawa da rashin damuwa da waɗanda suke akan mulkin, cewa ba ita kanta a siyasa a gabansu ba don taimaka ma jama'a. Abin da a gabansu, menene za su samu makawunansu su sa a cikin aljihunsu domin su ci gaba da jin daɗin rayuwarsu. Amma in ba haka ba, kai da ganin yadda ake gudanar da siyasa a jihar Zamfara, ka san ba siyasa ake yi ba, son zuciya ne kawai ake nunawa.
To yanzu malam, za a yi mamaki yanzu akwai kamar yanzu in kana sauraron kalaman wasu daga cikin jigajigan siyasa, za ka ji an ce yana da wahala mutum ya hito takara ya tasiri a siyasa in bai da ubangida. So wai waye ubangidan malam a siyasar Zamfara?
To a siyasar Zamfara malam baya da ubangida. Ban da wani mutum guda wanda zan ce wannan shine ubangida na a siyasance. Domin siyasa ubangida ba siyasa ba ce. Domin duk yadda kake so, musamman a halin da ake ciki yanzu, idan kana buƙatar ka kawo canji, ka ce ga ubangida, to ubangidan nan ba zai bari ka kawo canjin da kake buƙata ba. A uwayen gidana su ne guda, al'ummar jihar Zamfara. Idan suka ce sun yadda suna son a canza musu kuma canji mai ma'ana, to su ne uwayen gidana, domin in suka zaɓe ni su ne zan yi aiki, ba wani ubangida ba.
Na'am. To yanzu jam'iyyar ku ta PDP kuna da kun kai kusan ku huɗu yanzu masu ƙuduri iri guda na zama gwamna. Kuma hasashe na nuna kamar su 'yan ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari tura ta kai bango, kila fa za su dawo cikin ku. To ya kake ganin za ta kaya?
To abin da nake so ka fahimta shine cewa, ko kuma al'umma ma su fahimta, shi idan aka ce ana son gyara, to za a dubi cancanta. In dai gyara ake so na tsakani da Allah, to wane ne ya cancanta ya zo? Ko su waye ne za su shigo ga al'amarin siyasa? Idan mutane suka shigo, an ce a gudu abin tuntuɓe ƙarin sauri. Duk wanda aka zo aka ce ya zo, to ya zo a yi tafiya. Amma a sani idan za a yi tafiya, a yi tafiya ta tsakani da Allah, wanda za a fito da al'ummar jihar Zamfara daga cikin mawuyacin halin da suke ciki yanzu. Don haka abin da muke dubi, duka abin da za a zo a yi shine za a duba a ga wane ne ya cancanta ko su waye suka cancanta da za su iya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara domin su fitar daga cikin kangi da suke ciki na halin rayuwa. To idan aka yi haka, babu wata damuwa insha
To yanzu ina so mu shiga kai tsaye ga matsalar tsaro, domin ina ganin duk wanda ke da ƙudurin zama gwamnan Zamfara, ina ganin wanga abun shi ya kamata a ce ya zama number one priority na shi. Wai wane salo kake ganin idan Allah ya ara ma dama za ka hito wajen magance matsalar tsaron Zamfara? Tsohon gwamna Abdulaziz shekara 8 kiki kaka ya yi abin da ka yi, matsalar nan ta ƙi ta ƙare. Wannan gwamnan da ya shigo, la'akari da cewa ya riƙa kwamitin tsaro, ya yi mi da wasu experience da ake gani an shigo, al'amuran nan fa kullum gaba gaba suke yi. Malam, ga kuna son ku shigo cikin tsarin nan, shin wani shiri kuka yi na magance matsalar tsaron Zamfara? Mu ɗauki kai a matsayinka na ɗan adam wanda ke da ƙuduri na zama gwamna.
To alhamdulillahi, idan kai la'akari da cewa ko a manufofi na guda biyar waɗanda nake da su, matsalar tsaro da kulawa da ita ita ce manufa ta farko, domin dukkan al'ummar da bata da tsaro, bata da kwanciyar hankali, baya da za a ci gaba ya shigo ta. Duk wani maganganu da ake cewa za a kawo a ci gaba, za a kawo masu sa hannun jari domin a ci gaba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
To amma idan aka lura da cewa harkar tsaro da ake bi yanzu ba tsakani da Allah ake yin ta ba. Da ana yin ta tsakani da Allah, da yanzu an shawo kanta. Na farko, ai an naɗa kwamiti na manyan mutane masu ilimi waɗanda suke sun san matsaloli na tsaro, wanda aka ƙarƙashin jagorancin tsohon Inspector General na 'yan sanda, suka ba da rahoto wanda ke tafi.
MD Inspector General.
Rahoton nan idan za ka duba shi, za ka ga cewa rahoto ne wanda ya ƙunshi muhimman abubuwa da za su taimaka wurin kan shawo matsalar tsaro. Me ya faru? Rahoton na nasu aka ɗauke shi aka ajiye shi a kanta, an fita batun shi. Tsakani da Allah ake yi? Ba a tausaya ma mutanen jihar Zamfara ba. Amma kuma abin wani abu, yau idan Allah zai ba mu aron lokaci ya ce an zaɓe mu, akwai hanyoyin da ya kamata a bi. Na farko, za ka fahimci cewa sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da muke da su yanzu, ba mu da isassu waɗanda za su zo a ce an kawo mana su domin su yaƙi da waɗanda 'yan ta'addar ake fama da su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba su san yanayin ƙasanmu ba da muyagun wurare da aka yi na ɓoye da sauransu wanda ya kamata a shiga.
Ba sani ba gaskiya.
Da ɗan gari akan ci gari. Don haka idan ana so a shawo kan wannan matsala, gwamna ya tashi ya je ya isko shugaban ƙasa su yi magana ta tsakani da Allah, da kuma jami'an tsaro, shugabannin koli na soja, a zauna. Mu a matsayinmu na jihar Zamfara, abin da ya ƙici ya ƙi canyewa, amma muna da hanyoyi. Hanyoyin da muke da su shine cewa muna da matasa masu jini a jika waɗanda suna iya sadaukar da rayukansu su kare kakanninsu da iyayensu da yannensu da ƙannensu da matansu da 'ya'yansu, duka za su iya kare su. Don haka muna faɗa muku, ku ba mu dama, mu za mu ɗauki yaro 300 kowace ƙaramar hukuma.
Mu kawo muku ku sojoji, ku ba su training ne da za su kare, sannan a ba su makamai. Akwai makamai, ba babu su ba. A ba su su riƙa. Kowane yaro idan aka ba su wannan training ɗin da za a ba su, suka ba su, kowane a kai shi local government ɗinsu, su 300 uku ɗin nan alal misali. Idan aka kai su, aka ga cewa an aza su, sojoji na musu jagora a abin da na manhajar jiha, ana da sunayensu, an ba su ID card, an san ko su waye ne, kuma haɗi da stakeholders waɗanda sarakuna da hakiman waɗanda su za su tsamo su, wanda an tabbata an yarda da su, a ba su wannan makaman su riƙa, su je su kare jihar su. Idan aka yi wannan mataki, za a ga cewa, ka dubi misali Anka Local Government, ƙaramar hukumar Anka, a raba ta biyu, ina ne adda rikici, ina ne ba rikici, sai a kawo yaran nan su 300, a daza su wannan tsakiya. Na farko, su kare inda adda tsaro, a daina shigowa. Na biyu, su kora wayannan miyagun ɗiya inda za su fita su local government ɗinsu. Gumi su ma a yi haka, Bukkuyum a yi haka, Bakura a yi haka, Mafara a yi haka, Maradun a yi haka, Maru a yi haka, Bungudu, Gusau, Tsafe, Ƙaura, Birnin Magaji, Zurmi, Shinkafi, kowa ya tare iyakar nashi. Za a cimma lokacin da duk wani mugun ɗaya ya daga jihar Zamfara, sai dai a tara a yabi. Idan za a yi wannan, za a ga cewa an samu ingancin tsaro cikin ɗan lokaci kalilan. Saɓanin yanzu da ake ta cewa ana sulhu, ana sulhu, ana sulhu. Da mu ake sulhu, da mu mutanen da suke ƙara ƙarfi, domin suna ganin hanya ce ta abin da suke samun abun duniya, don haka ba za su sasanta ba. Don haka wannan shi ne abin da ya kamata a yi, a ga cewa an samu ingantaccen tsaro a cikin jiha.
To malam, mafi akasarin ku sai za ka ga akwai masu ra'ayin cewa ku koyo shi damuwar ku yadda za a magance matsalar physical security. Psychological security, rashin aikin yi, talauci yana ɗaya daga cikin abin da ka jefa mutane cikin wanga bala'i. To kuma in ka lura jihar Zamfara ko kuma waɗanda alƙalumma da ka nuna jiha tana baya, za ka ga daga mu sai kila Yobe, mu ne dai haka aka tafiya kankan. Wai wani tanadi kuke na ƙoƙarin psychological security, samun mu matasa aikin yi, a fatattaka talauci da fatara, domin sai an magance wa'anga aka tunanin cewa kila wanga waɗanda physical security zai iya tasiri?
To, alhamdulillahi, na yaka bayani da farko cewa ina da manufofi guda biyar.
To mu je ga manufofin, domin kila al'umma.
Ya faɗi ɗaya ne.
Manufa ta farko ita ce tabbatar da ingantaccen tsaro a cikin jiha.
Ita ce security Tsaro. To mu je ga sauran.
Manufa ta biyu ita ce kuma wadda ta shafi abin da kake magana a kai. Ita ce manufa ta magana ilmi, hajiya. Duk al'ummar da ba ta da ilmi ingantacce, al'ummar nan jahila al'umma ce. Kuma shugabannin da suke yanzu akan mulki yanzu, wannan hanyar suka ɗauka su gurgunta jiha, domin dukkan matasanmu an lalata rayuwarsu, an ɓata ta, an ragargaza ta. Zan baka misali. Shekara 3 yanzu da suka wuce, babu jarabawa, sakamakon jarabawa da an ka karɓa na yaran nan. Suna nan zaune da gida, ba aiki, ba sana'a, ba wani abu da za a yi wanda zai kama su ya riƙe su, wanda zai ɗauki hankalinsu, su tunaninsu ya kauce, kamar da kake magana psychological, ya kauce daga hanyoyin ɓanna, tunaninsu ya zo hanya ce mai kyau, inda yau in suka tashi da safe akwai inda za su je neman abinci, ko akwai za su inda wata sana'a ko wani aiki yi da za su yi. Babu wannan tunanin. Kullum dai ina za a yi taron siyasa domin su je su yi ihu, su yi ɓanna abin, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan, su yi a irin wannan, shikenan kawai.
Sai musu wayoyi
Menene amfanin a ce an tara mutane yanzu misali, an ɗauki mutum sama da 1000 an bashi SA, ba su da office, ba kiran su shawara, ko sun ba da shawara ba a ɗaukar ta.
Ba ma shirin.
Ba, to menene amfanin su?
Albashi.
Yau in aka ce yau wannan gwamnati ta jaye, to ina za su? An saba ba su kuɗi suna amfani da su. Dole za ka ga tunaninsu zai juya ina za su je su nemi kuɗin, sai a samu matsala. Dole sai mun dawo mun dubi ilimin yaranmu, domin su matasa musamman su ne ginshiƙin kowace al'umma, su ne gada tsakanin tsofaffi da yara ƙanana. Duk wani tsoho kamar irinmu sai da ya ƙurciya, sai da ya zama matashi.
Sannan ya shiga wanga.
Duk wani yaro da zai zo ya tsufa sai ya zama matashi. To waɗannan su ne za su iya tunanin su zai cewa ga mu yau in na zo ina tara matasa ina musu magana, ina musu lacca, a su kai wanga tsoho ya buge ka ku saurare shi. Amma idan matashi dan uwansa ya zo yana musu magana, za su saurare shi.
Zaka ji wuri ya
To kaga shine wannan ƙarfin da suke da shi wanda ya kamata a inganta su ta hanyar ba su ingantaccen ilimi wanda zai taimaka musu su tabbatar da cewa duk abin da za su yi a ilmance ne. Su samu ilimi na zamani domin sanin rayuwa da yadda za su gudanar da rayuwa da yadda za su kuma san yadda za su tafiyar da al'umma gaba ɗaya. Su samu ilimi Na addini, yadda za su san Allah, yadda za su bauta ma Allah, yadda kuma za su san cewa ga hanyar da za su bi su samu tsira daga su har na baya gare su. To wannan ilmi akwai buƙatar cewa mu inganta shi. Muna da makarantu, ba mu da su ba, amma ya yanayin makarantu yake? Yau je ka Samba Secondary School kawai ita ɗaya ka duba, ko ka je Science Secondary School Gusau, ana takamar Science Secondary School ce, babu waɗansu kayayyaki na inganci wanda za a ce yau yaro zai zo ya practical ya samu ya yi.
Wurin baccin su ma.
To bayan wannan sai aka zo aka yi wani mummunan ɓarna kamar malamai. Yau a waye gari a ce malamin makaranta albashin shi 10,000, 12,000, kuma ana so wai ya karantar da yaro har ya samu ingantaccen ilmi.
Ya zama likita.
Ya zama likita ko kuma ya zama injiniya Ko ya zama lauya.
ko lauya.
Yaya za a yi haka? In baka misali, an ɗauki malami yana garin Gusau, Magami, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ke, an kai shi Magami, ana biyan shi 10,000 ga wata. A cikin za a ce ya riƙa shiga mota tunda bai da abun hawa, ya je Magami ya dawo, ya je Magami ya dawo, tunda babu gidajen da zai zauna a can wurin, kuma a ce ana so ya karantar wannan malami.
Magana ce
So kaga ba a yi ilmi adalci ba. Babu wani abu da an kai, kayayyakin aiki na karatu babu su. Yau misali, in za ka inganta ilmi, ka ɗauki makarantu ko da guda guda ne a kowace ƙaramar hukuma. Alal misali, ka yi gwaji, ka ɗauka kowace makarantu guda 14, ka sa musu kayan aiki irin na kimiyya, ma'ana science.
A yi
Ka yi a samu yara waɗanda suke ga su ana ganin suna da hazaƙa, a sa su a ciki su yi karatu, a koyar da su, a kawo ingantaccen malamai a sa su.
kai.
Za a ga cewa an samu ingantaccen ilimi. Sa'annan a koma a ɗauko yara makarantu guda guda kuma waɗansu guda 14, a yi makarantu na fasaha na ƙere-ƙere wanda za muna da su Technical.
Science da technical.
Sai a gani su kuma waɗanda ake ganin kamar cewa sun yi ƙwarewa da aiki da hannunsu, su koyi sana'o'i, sai a sa su. Alal misali, zuwa shekarar 1985 da abin da ya ja baya da kaɗan da abin da ya gaba, ai muna da technical schools. Na samu dama na yi karantarwa a technical school Zurmi, inda aka koyar da yara. A halin yanzu waɗannan yaran da aka koyar su ne manya, suna yin gambuna, suna yin abubuwa dai na gine-gine, ƙere gidaje, wanda suna taimakawa kuma har suna koyar da waɗansu, yanzu suna samun hanyar abinci. Haka ya kamata a yi, sai a inganta. Duk aka yi wannan, za ka iska cewa matsalolin da ake fuskanta na rashin tsaro, na tashin hankali sun ragu. Wannan shine manufata ta biyu.
Na'am. To mu je, to amma malam, kamin ka je ga ta uku.
Na'am.
A kana cikin Zamfara dai, tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya sa kwamiti na zakulo matsalolin makarantun, sorry, ilimin firamare wanda Professor Tukur Adamu ya jagoranta. Duk duniya kowa ya jinjina ma gwamnati na tsayawa ta ce a bincika mata matsalarta. Kuma duk wanda ya saurari report ɗin nan ya san da cewa jihar Zamfara yi ma ta bakin Ahmad Zabar Madattijo ce ba wai saman tayan bomb muke ba, ya ma wace, yanzu casualties ne ake tsinta. Matsalar nan akwai ta. Sannan baka tunanin ilimi mai inganci idan aka ce foundation bai da kyau.
Kwarai da gaske.
Ya koma kawo kwamiti can professor suka yi na makarantun sakandare, abubuwan nan dai labarin ba kyau. Amma abun ban haushi, daga 2012 to date, malam, ba wanda koma ta kan wannan rahoton, kuma rahoto ne na reality na matsalar ilimin Zamfara. Shin me kuke da niyyar yi game da wannan report din, ko kuma naku kwamitin za ku sa in Allah ya ba ku dama?
Alhamdulillahi, abin da ke so zan ba da haƙuri. So min gaskiya ɗaci gare ta. Duk lokacin da ka faɗi gaskiya, sai ka soki zuciyar wani.
Ƙwarai ku.
Amma tsakani da Allah, duk waɗanda suka yi mulki zuwa yanzu ba masu mulki ba ne waɗanda sun ka shiga cikin ilimi, sun ka nutsa, sun ka fahimci menene ilimi. Don haka duk rahoton da za a kawo musu ba damuwarsu zai yi ba. Ai abin da ya kamata, ba wai magana wai wannan rahoton ya ce wai a ɗauke shi a aje shi ba, shi ne za a ɗauko a duba a gani menene ingancin, sa'annan menene sahihancin rahoton, kuma yaya za a yi da wancan lokaci da an kai shi da yanzu, Me ya canza wanda za a iya gyarawa, sai a ɗauka.
Me canza?
Diba, Hausa sukan ce ciwon mace na mace ne.
Ƙwarai ku.
A matsayina na malamin makaranta, na san matsalar ilimi. Na karanta a primary, na karanta a secondary, na karanta a jami'a lokacin da na je aikin technical edco. Sannan na yi aiki na administration na abun nan, har na kai director a hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa, a nan na yi ritaya. Don haka duk matsaloli na wannan mataki na ilimi har zuwa secondary school ɗin ba, duka gwargwadon hali mun karance su, kuma shi mun kai ta fama da shi. Jiha 36 da babban birnin tarayya, ba inda ban shiga ba fiye da sau 20.
Akan harkar nan kuma in na shiga, ba wai in shiga babban birnin jiha ba, a'a, mu shiga har cikin ƙuriya ayyuka, mu dubo makarantu, mu dubo yara, mu dubo ya aka gudanar da karantarwa da kuma koyarwa, ya da kuma koyon shi kashi, menene kayukan aiki, menene matsala. Yau jihar Zamfara idan kan lura, babu wani abu wanda a ingantacce wanda za a zo a ce gashi an yi abu da. Zan baka ƙaramin misali. Ina darakta, kusan karewa ta nan wurin ina matsayin darakta, na samu dama muka samo abin da za a gina na koya ma mata malamai mata a hanyar sana'o'i, abin da na sana'o'i ko da har skills acquisition, wanda abin da ne aka yi gina shi aka yi a cikin training center ta nan Zamfara.
Harkar skills Ta bypass.
Ta bypass sana da an gina ta kuma da UBEC nan ta headquarter da hukumar ba da ilimi bai da ta kasa da ta gina ta, ba wai ginin kawai aka yi ba, sai da aka kawo kayan aiki musamman aka zuba a ciki domin a kar malamai mata su zo su koyi aiki, sana'o'i irin kamar ɗinki, irin su saƙa, irin su yin mai shahe-shahe da kuma an kawo kayayyakin aiki an zuba a ciki.
Da After school hours ko weekend haka.
A'a, a zo a ba su training su koya, domin in suka je makarantun 'yan mata su masu koyar da 'yan matan ko da suke karatu suna koyan sana'o'in su na hannu idan suka yi.
Na gani.
Ana cikin wannan kuma an ƙare shi kenan, Allah ya bani wata dama, aka ce za a yi a cikin makarantu, na samu na kwato guda kuma daga headquarter mu, aka kawo ta nan da Government Girls Day Secondary School ta kan bypass, wanda haɗe da WTC.
Wadda opposite FMC.
An yi lab guda yana nan, an sa musu kayayyakin aiki da komi da komi. Amma yanzu ka je ka bincika, shin me aka yi da wayannan wuraren? Su waɗannan malamai ake koyarwa? Sa'annan su ɗaliban, shin an ma koyar da malaman? Balantana su koyar da ɗaliban, balantana su san abin da ya kamata a yi. Kaga matsaloli ne da ake fuskanta. Don haka ba wai magana ba a ɗauko da foto ɗin, ai abin da Turawa ke cewa government is a continuum.
Oreko.
Karka ce a'a, wane ya yi, kai ba ka son na wane, sai nawa. Ba haka ake gwamnati ba. Idan mutum ya ɗauko inda ya tsaya, kai ka ɗora. Idan ka ɗora, an samu abin da gwamnati an samu sauƙi, domin ba za a sake sabon aiki ba ne. Wayancan kuɗi da aka yi amfani da su har yanzu sun amfana kuma an amfana da su. Sai ka ɗora, daga ɗora, daga lokacin da kai ka ɗora, idan Allah ya baka iko ka samu ka kammala, alhamdulillah. Idan baka kammala ba, wani ya zo kamata ya ɗora, ba wai ya ƙago nashi ba. Shi yasa sai a yi ta asarar dukiya, a yi ta asarar abubuwa, saboda kowa zo cewa kai sai ya yi nashi na daban. Ba kuma haka mulki yake ba. Kamata ya yi a taimaki juna.
To mu je ga ƙudurinka na uku.
Sannan uku.
Na uku.
Kasuwanci.
To.
Tun daga shekarar 1999 da aka fara mulki, babu wata gwamnati, ina tabbata maka, babu wata gwamnati wadda ta zo kai tsaye ta taimaka ma 'yan kasuwar jihar Zamfara. Yau a ce 'yan kasuwa ga su an ba su taimako wanda zai inganta kasuwancinsu, babu ta. Saboda ba a tunanin me ya kamata a yi. An waye gari da kamin a ƙirƙiro jihar Zamfara, in ban da Kano, ba inda ya yi Zamfara kasuwanci.
Musamman Gusau misali.
Ai daga Gusau, je ka Ƙaura, je ka Shinkafi, su da kasuwa ta duniya, tun da makwabtan ƙasashe na shigowa. Ai Ƙaura, in kana magana wake, kana magana fata, kana magana gyaɗa, kaga wannan yanki duka ana samun su.
irin Mafara. Gyaɗa. Wallahi.
Idan ka zo nan ɓangaren Mafara, ko da a kasuwa ne, ai akwai kasuwanci.
Ƙwarai ko, irin Gumi.
Idan ka yanka wajen Gumi, suna da nasu nau'in kasuwanci, amma babu 'yan kasuwa da ake taimaka mawa, hajiya. An ƙyale 'yan kasuwa, ga sunan yanzu kasuwanci ya taɓarɓare, ya lalace.
Kamar ma'ari kalaman Sanusi ya ce yanzu kowa ya zama ɗan siyasa Zamfara, ɗan kasuwa da ɗan baro da ɗan babur, kowa ɗan siyasa ne.
To kaga wannan ba shi ba ne ya kamata. Ai da gangan aka mayar da kowa ɗan siyasa, domin ana son al'amuran na jihar Zamfara ya taɓarɓare, saboda duk inda aka juya mutane to nan za su bi.
To yanzu malam, wani tsari kake so yanzu a ce kana iya dawowa da martabar mu ɗauki Gusau misali, a duniyar da in ka shiga irin Kantin Daji. Ka shiga Kantin Daji, ka san da cewa akalla malam gari ne wanda adda albarka. Hada hadar kasuwanci da ake yi. Ka dibi ɓarayin Ibarot ɗin nan duka.
Ƙwarai da gaske.
So yanzu wani tsari kake da shi? Ko yaushe zaka ga kowa zo zai ce zan yi kaza, zan yi kaza, amma wani tsari za mu gani kake da shi niyyar shin hidawa wajen farfaɗo da sha'anin harkar kasuwanci? Muna da Bank of Industry, muna da CBN, ga intervention banks nan da agencies da yawa, amma matsala yau ba mu da data bank guda wadda ka iya ba mu quantification na kasuwanci, kala nawa ake, ko mutum nawa ka sana'a shayi, nawa ka nafe. Ba mu da wannan data. So duk da haka son a farfaɗo da sha'anin kasuwanci, ko database babu.
To, ta ina za mu fara?
To, dakta, ka lura ka gani, wannan matsala ce babba, rashin ingancin alƙaluman ƙididdiga na kasuwancin da ake da su. Matsala ce babba. Amma ba za a ce sai a zauna ba sai an samu waɗannan alƙaluman, domin sai ka samu mutane waɗanda sun kasan kan waɗannan waɗanda za su kawo maka ingantaccen alƙaluma waɗanda za ka yi amfani da su. Amma akwai hanya mafi sauƙi kuma da za ka iya bi kar bayan kana jiran wannan. Wace hanya ce? Ka ɗauko 'yan kasuwar jihar Zamfara ka kasa su kashi uku. Dukansu ce kasa kashi uku: manyan 'yan kasuwa, matsakaitan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa. Idan ka tashi jihar Zamfara, jihar mu ita ce ta shari'a ta addinin Musulunci. Sai ka ɗauko Jaiz Bank, sai ka ɗauko Taj Bank, ka kawo su ka zauna tare da su. Bankuna ne na Musulunci, suna ba da rance ba da ruwa ba, babu riba. To sai ka zanna ka tsara da su, to za mu ba da kuɗi da mu da ku, za mu ba ma 'yan kasuwanmu rancen kuɗi domin su je su inganta kasuwancinsu. Amma a matsayinmu na gwamnati, administrative charges za mu ba ku. Sannan ku kuma hulɗa ku da ku da 'yan kasuwa, suna shigarwa suna hitarwa, dan abin da kuke samu kuna samu abinku. Su kuma 'yan kasuwanmu sun sani babu wani riba, babu wani ruwa da an kasa, bashi ne an ka ba su, amma su biya. Ba kuɗin gwamnati ba kuɗin banza ba ne. Don haka duk wanda yake so, 'yan kasuwan nan dukkan su suna da ƙungiyoyinsu masu ƙarfi waɗanda kuma sun san ko su wane ne membobinsu. Sai ka yi amfani da waɗannan ƙungiyoyin, ku zo za mu ba ku rance, amma ƙarshen shekara ku biya. Amma duk wanda za a ba rance yana so kuma don ya inganta kasuwancin shi, sai ya kawo ta kaddara tashi ga banki As collateral, don kada ya zo ya ɗauka kuɗin gwamnati ne kuɗin banza, a da an bashi ya je ya kashe kuɗi, ba zai biya ba.
as collateral. Shi ya komi sauƙi.
To idan aka yi wannan, sai ka duba muna ƙananan hukumomi guda 14 a Zamfara. Manyan 'yan kasuwa idan ka nemo su, sai ka ce kowace local government, kowace ƙaramar hukuma, a ɗauko maka ɓangaren kowace sana'a, a samu sana'o'i manya guda guda 10 da ake yi.
Mutum 10.
Ko a ɗauko maka biyar biyar, mutum biyar biyar, manyan 'yan kasuwa, kowace ƙaramar hukuma. A'a, cikin 50 ɗin da za a bayar a wannan ƙaramar hukuma, sana'o'i 10, a ɗauko maka mutum biyar biyar, kaga sana'a 10 an samu mutum 50 kenan.
Ƙwarai ko.
Waga ma a samu, waga a samu local government, ƙananan hukumomi guda 13, a samu mutum 50 50, kaga mutum 650 kenan.
650.
Gusau, ƙaramar hukumar mulki Gusau headquarter ce, akwai 'yan asalin local government na Gusau, akwai kuma 'yan wata local government suna zaune da iyalinsu, sun zama 'yan gari.
Akwai 'yan
Don haka in ka ce ka bata mutum 50 ɗaya, ba kai mata adalci ba, don cikin 50 ɗin sai waɗansu waɗanda bayan asalin ƙaramar hukumar sun shiga.
Ba kai mata Sun amfana.
To sai ka ba su 100.
To.
Idan ka ba su 100, Kaga 750, sai ka ɗauke su ga banki Jaiz, a ba su naira miliyan 5 kowa, ya je ya ja jari ya kasuwanci misali.
750. Mutumin wata ƙaramar hukuma ka ba shi 5 miliyan ai.
To a ce a ba su, amma ya san zai mayar. To gashi kuma ana biye da shi diddigi, in wata zai biya yana ragewa, in wata 3, in wata 6 raba biyu za yi ba da rabi, in ba bari za yi sai ƙarshen shekara, ya dai san kuɗin nan da suka shi kuma zai biya, an taimaka mishi. Sai ka dawo matsakaitan 'yan kasuwa, sai ka ɗauki mutum ɗari ɗari daga ƙananan hukumomi guda 13.
Akasin 50 can.
Aka sha 50 su wa'ancan manya. Sai ka ɗauki ɗari ɗari nan. In ka ɗauki ɗari ɗari, sai ka zo Gusau, sai ka ɗauki 200.
Na gane.
Nawa ka samu? Mutum 1,500.
Ka samu Da 500.
Kowane ka ce Taj Bank a ba su miliyan uku uku su je su yi kasuwanci, amma su ma su kawo ƙaddarorin da za a riƙewa, in ba su biya ba sun sani ƙaddarorin su suna ga hannun banki. Ai wannan sai ka dawo ƙananan 'yan kasuwa, nan ne an kai samun matsala, domin nan ne ake da masu allazi wahidin.
Ƙwarai ku.
To don haka idan ka zo nan wurin, sai ka zo ka duba tun daga masu wake da shinkafa, masu tuwo, masu kosai, masu masa, masu kayan ruwa, masu recharge card, masu injinin niƙa da na hatsi da na kayan miya, masu kayan miya da su 'yan tumatur da 'yan menene, masu kayan ruwa, duka wayannan.
Masu recharge card. Na gane, sai aka categorizing ɗinsu.
Idan aka duba waɗannan, sai ka duba ka gani gwargwadon ƙarfin mutum na sana'ar shi, gwargwadon abin da za a bashi cikin wannan darajar da sai a ɗauka daga bakin 200,000 zuwa miliyan 1, sai a sa su.
jarin da za a bashi. Ya danganta.
To sai kowace ƙaramar hukuma nan ka ɗauko mutum 300 uku cikin ƙaramar hukuma 13, ka ɗauki mutum 300 uku masu ƙananan sana'o'i, 300 uku. Sai ka zo ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, sai ka ɗauki mutum 500, a haɗa a basu.
Duk kuɗin malam in ka haɗa su ba su wuce biliyan 5 zuwa Kuma
So ba za su wuce ba. Amma idan kan lura za ka ga cewa mutanen alƙarya Da birane za su shiga ƙauyuka nemo kayayyaki tun da kayan amfanin gona da irin su man gyaɗa, irin su gyaɗa, irin su waken suya da abubuwa da za su ɗauko sai su dawo da su gari.
Ƙwarai ku.
Su ƙwace mutanen karkara za su shigo gari, su kuma su sayi kayayyakin abubuwa irin su provision da sauransu da sai a koma.
Kayan masarufi. Sai a koma
Za ka ga kasuwanci yana ana shiga ana hita a cikin jiha, ana kai ana komowa. To idan aka yi wannan, ka inganta wannan, sai ka zo ka zauna da mutanen masaka, wayannan 'yan China din, ka zauna tare da su, menene matsalar masaka? Gwamnati ta shigo a taimaka a tada masaka. Ko da masaka ta zauna, akwai mutum sama da 5,000 waɗanda ke cin abinci a cikin masaka kowanne wata ana
Da ma'aikatan direct da masu sana'o'i yara.
To in kan lura za ka ga cewa idan aka ɗauka shift huɗu an ga masaka, akwai A shift, B shift da C shift, sai kuma permanently 8 to 4. To kowannen su yau in za a ɗozo a tada masaka, a ɗauki ko da mutum 500 biyar ne, an ɗauki mutum 2,000. Duk kas ɗauki mutum biyu mara aiki ka kai shi masaka, duk wata ana biyan shi albashi. Ka rage fitintunu a cikin al'umma da ake fama da su, rashin aikin yi.
Wallahi ƙwarai ku.
To ba su ba waɗanda za a riƙa biyan su kowane wata, mata da a cikin gida masu yin nau'in abinci na sana'o'i daban-daban da za ka taimaka musu awa 24 round the clock masaka na aiki.
Ka taimaka.
Mai yin kunun zaki wanda wataƙila an taimaka mata ta sai firjin, ta zo tana abun nan da mai abin da mai yin tuwo, mai yin masa, mai yin kosai, ga sana'o'i Riba biyu biyu.
Wallahi.
Idan aka dafa abincin nan za a ce da shi wurin sayarwa, gida da yara har mai gida sai sun samu abin da sun kaci.
Ƙwarai ku.
Sannan a zo wajen masaka, ma'aikata su saye su ma a samu har a samu riba, a zo kuma a ci gaba da inganta rayuwa. Kaga wannan wani abu ne da za a kawo na ci gaba. Sai a duba ita masakar kanta, in ta tashi tana aiki, zai ba da ƙarfi ga manoman mu su koma noman auduga.
Ƙwarai ku.
In suka yi noman auduga, zai ba da ƙarfi a tada BCJ BCJ ɗinmu da annan kwance ba su aikin komi.
Suna yanzu an koma sai ajiya.
In suka tashi aiki, masaka za ta samu daga 2,000 za a ce an kai an ɗauki ma'aikata 3,000, saboda ƙaruwar da ake samu. Za ka iska cewa abubuwa na ta inganci, harkar kasuwanci da sana'o'i da komi da komi za su inganta. In ka duba sai ga cewa an waye gari yau mutanen Zamfara nan Huntuwa suke zuwa wai sayayya kayayyaki.
Ƙwarai ku.
Kasuwancin Huntuwa yanzu ya tsere ma na jihar Zamfara. Kaga wannan idan za a samu tsakani da Allah a inganta kasuwancin 'yan kasuwa, a taimaka musu. Kuma dokta, me zai hana ka ɗauki mutum ɗaya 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 daga cikin lokal ƙananan hukumomin mu, ka ɗauki mutum 14, ka zo cikin ƙungiyoyin su 'yan kasuwa, ka ɗauki mutum shida shugabanninsu waɗanda suke masu ƙarfi, ba wai ƙana masu ƙarfi wanda suna da jari da ya kai miliyan 50 zuwa miliyan 100. Gwamnati ta shigo ta taimaka musu. Me za a yi daga cikin 20 ɗin nan? Kowane a bashi wani ɓangare wanda za a cewa ka ƙware wannan ɓangaren, kai ka ƙware wannan ɓangare, kai ka ƙware nan wurin. A ɗauke su a tafi da su through Ministry of Commerce, a tafi da su China, a ba su su samu wata guda ko wata 2 suna wani su dubo sana'o'i, abubuwan da za su taho su yi order direct daga China su kawo.
Ba sai mun je Kano.
Ba sai mun je Kano ko Sokoto ba da sauransu. Idan aka kawo aka aje, kai an san ga abin da ka kware akan shi. Misali ga naka ɓangare, duk mai irin wannan ya zo wurin ka, kai ne babban dila, kai za ka bayar. Ita hajiya ta ga inda ta kware, blouse ne da menene da komi da komi, ta kware da wani, to sai a yi.
Harkar lesi
To aka samu wannan, kaga manyan 'yan kasuwa sun samu abu na hanya, sai su kuma ƙananan 'yan kasuwa su zo su karɓa gare su. Kasuwanci ya kankama kenan. Sai abu na huɗu shine noma.
To, babban magana.
Muna tinƙaho cewa noma shine abu alfaharin mu.
Ƙwarai ku.
To wani noma ake yi jihar Zamfara yanzu?
Abinci ma shigowa muka yi da shi yanzu.
To Kaga matsala ce babba.
Ƙididdiga ta nuna.
Me ya kawo wannan?
Ka kusan a farkon 99 2000 mu abinci muke sayar da ma gwamnatin tarayya.
Tarayya. To kaga na farko, in za ka samu ingancin tsaro, tsaro ya tabbata. To me na biyu? Na biyu, yaya za ka yi ka taimaka ma manoma?
Ƙwarai ku.
Don abubuwan da ke faruwa yau, za a ɗauko taki a zo a sa cikin sto sto, amma sai a ɗauka a ba 'yan baranda.
Wallahi.
In suka kwashi takin nan tirela tirela, wajen jiha suke fita da shi, je su sayar da shi, baya kaiwa ga waɗanda ke da buƙata. Yau manomin karkara shi da ka buƙata taki, zaka iska wani manomin abin da ke buƙata ga shekara bai wuce buhu 5 ba, wani buhu 10, wani buhu 15, wani buhu 20, sai wanda suka girma suke da ton 3, ton 4, ton 5.
Ya ishe shi. Amma sai ga ɗan siyasa guda an bashi tirela biyu.
Sai a bashi tirela biyu ko biyar, ya je kawai ya je ya sayar, abun bai kai ga manomi ba.
Ƙwarai ku.
Ina tabbata miki hajiya, yau manomin karkara idan zai samu kayan aiki, kuma Allah shi ba tabbata miki ba ruwan shi da abin da gwamnati ka yi, da ya samu albarkar gona, wallahi babu ruwan shi.
Da yawa za ki ga lokacin da abubuwa na kai na komowa, idan manomi ya cire amfanin gonar shi, zai ɗabi wani sashi, ko ya sai mashin, ko ya sai a daidaita sahu, ya shigo cikin gari yana buge buge ko kuma ya zo ya aurar da 'ya'ya da komi da komi ya yi.
Ko yana da auren 'ya'yan shi, ya tana
Wasu kuma za ki ga da an kimshe amfanin gona a gida, ba a Lagos ko Ibadan ko Port Harcourt ko Warri ko ina, a je wajen aikin kwadago don a samu kuɗi.
Kuma duk inda yake da damuna ta sauka zai dawo.
Damuna da abin nan yana dawowa. Su ma waɗanda masu adaidaita sahu ko masu mashina, damuna na yi sai a sai a mai da kuɗin gona, a je a kare, a samu abin da a samu, kuma a sake a sayi, kuma a ci gaba. Kaga an samu rayuwa. Mutumin karkara, to yau mutumin karkara baya ma karkarar saboda rashin tsaro ya koro shi, duk suna birane.
So yallaɓai, za ka dawo da irin tsarin zakara ne?
Wannan irin tsari, amma a inganta shi yadda abin da zai kai wa shi abin ya kai ga ainihin su wa'annan waɗanda ya kamata su buƙaci abin nan.
Tunda dai mun ga ya yielding
To shine dole sai an jajirce, an samu an yi tsakani da Allah, ba wai yadda ake mana son zuciya na yanzu.
Na to sai Na biyar.
Na biyar. Kiwon lafiya.
To, so wannan
Lafiya uwar jiki. Yau in duk da yawa ko kai da haka ganin ka da an duba an san wanga dan Zamfara akwai matsala, bai cikakken lafiya. Amma to be serious, ka duba ka gani, je ka asibitotan mu yau, kayayyakin aiki na asibiti, ko x-ray za a yi ma yau baka samu shi a asibiti.
Babu.
Babban birnin jihar ma Gusau.
Ina ji duk asibitocinmu akwai wani rahoto da NMA tabbai NMA Zamfara cewa the whole asibitocin Gusau mallakar gwamnati, har na Zamfara, har cikin garin Gusau babu da CT scan machine.
To kaga scanning sai ka je ko Sokoto.
Katsina muke zuwa.
To ko Katsina, ko ka je Kano, ko ka je Zaria, ko Kaduna.
Wallahi.
A ce babu shi jiha irin Zamfara.
Wallahi.
A ce kuma wai ana kula da lafiyar mutane. Yau idan matarka ba ta da lafiya, ko a ce tana da juna biyu misali, ka ɗauke ta ka kawo ta asibiti, kana duba ai za ka samu maslaha, kana ganin likita sai ka isko cikin ofishi ne zaune, ya kashi shiga nomi a matsalarta, shi kenan shi ba da shawara. Mai a shawara zai ɗauko zungure da takarda ya rubuta magunguna, ga suna.
Ko a wannan waje aka zuwa fa.
Je ka sawo su. Wanda bai da kwanciyar hankali saboda rashin tsaro, wanda bai da aiki, bai da sana'a, ba wani abu da yake yi, amma gashi an zo mai dungure da takarda an ce je su magani, na zai nemo maganin nan tsakani da Allah?
To abun buga ban haushi ranka yadda yanzu awo ko hoto za ka ga sai an tura ka Hilal private, ko kuma ka tai shaguna wasu ke budewa, sai a tura ka shagon wanda ka je ka yo scanning ko wani
Kuma abun bakin ciki, mahukunta har rantsuwa sun kai da Allah cewa za a ba mutane Kiwon lafiya kyauta.
kiwon lafiya. Wallahi.
Rantsuwa da Allah, kamar an ɗauki Allah kamar abokin wasa. Haka aka yi rantsuwa da Allah cewa za a ba 'ya'yan talaka ilmi, har cewa an kai ma in ma ba yara ba su zo makaranta ba sai an kame uwayensu an ɗaure saboda ba su.
Za a yi doka a kai uwayensu gidan yari.
Kaga yaudara ce, ba yaudara ce ba 'yan karama ba.
Wallahi.
Don me za ka yaudara al'umma? Ba ai adalci ba ga al'umma jihar Zamfara. Kaga waɗannan manufofi guda biyar, to in Allah ya soya da idan za a yi tsakani da Allah a riƙa su, to kwanciyar da jihar Zamfara take za ta sha ta fara gudu har ta ce ma waɗansu daga cikin jihohi da suka.
To ina so mu zo ga matsaloli guda biyu.
Na'am.
Na ɗai, mu dubi maganar gyaran fasalin garin Gusau.
Na'am.
Na taɓa jiwa Dauda irin wannan magana, amma kusan abun kamar bai mashi mai daraja gwamna daɗi ba, domin har martani ya yi a kan ra'ayi nashi shi da ya faɗa shi Dauda na yadda ya kamata a gyara garin Gusau. Duk mutum mai kishin jihar Zamfara ya shiga Gusau, aka ce na a birnin jiha, dole ya ji baƙin ciki. Ko da mahukunta na so ko ba so, ita gaskiya ce dole a faɗi. Wani ƙuduri kake da shi na gyaran Gusau babban birnin jiha? Yau ina ganin akwai masu ra'ayin cewa ko Huntuwa da an local government ta yi Gusau.
To, Dakta, akwai abubuwa guda biyu dangane da gyaran Gusau. Abu na farko, tun kami a ƙirƙiro jihar Zamfara, abin da ke akwai na harkar ruwa, wa'annan tankuna da akwai guda huɗu aka gina su, su ne har yanzu bayan ƙirƙiro jihar Zamfara shekara 20 da Da huɗu, amma su ne har yanzu suke sabin ɗin al'ummar babban birnin jiha.
kusan huɗu.
Babu ruwa, babu wannan, dole sai an runtse ido ko ta yaya.
Wayarin ɗin tun na Old Sokoto ne ma.
Dole sai an runtse ido an tabbatar da cewa an kawo waɗanda za su zo suka san aiki, ba wai aikin son zuciya ba irin wanda aka yi can baya.
Wallahi.
Dam ɗin Gusau an ka zo da cebur da kwanon sarki, wai ana kwasa yashi ana kaiwa waje, wai ana nufin wai ana yasar dam.
Sai an fito daga wannan, sai an fuskanci aikin nan, an tabbatar da cewa a nemo masu ilimi a wannan sashe su duba ya ya kamata a shawo kan matsala, kuma a shawo kanta da gaggawa. Abu na farko kenan.
Infrastructure fa.
Na biyu, za ka duba cewa tsarin yanayin yadda Gusau take tun lokacin baya ne. Abin da ya kamata kowane ɓangare na Gusau a duba shi, musamman cikin gari ma.
To amma ranka ya daɗe, abin da muke ji, master plan ɗin yana nan hannun su architect AA Gusau. Ina ji gwamnati ma ba ta da kwafi na master plan ɗin Gusau. Gwamnati ba wa.
To kaga abu ya zo da sauƙi.
So amma
Me ya kamata a yi? A zo a zauna tare da su waɗanda suka yi wannan taswira din. Sai a duba da su, sai a duba yanzu yadda yanayin Gusau take da lokacin da suka yi wannan taswira din da yanzu, wani gyare-gyare ya kamata a yi. Ai kaga yanzu da yawa za ka iska cewa ana gadoji manya, wakila ga wancan lokaci su da suka yi taswira babu wannan abin da aka yi.
Babu provision.
So sai a duba me ya kamata a gyara, sai a duba. Sa'an nan sai a dubo mutane waɗanda aka sani masu jin tsoron Allah. Duk inda abun nan wuri ya shafa, wanda aka taɓa wurin shi, sayan gaskiya biyan gaskiya. A sayi wurin shi, a bashi kuɗin shi.
A buɗe
Sa'an nan gwamnati ta samu wani hili ta buɗa wanda za ta ce wato mun biya ka kuɗin ka tsakanin da Allah, in kana son wuri ga wuri, kai kuma ka zo a baka hili, ka zo ka saya.
Kuma yadda aka yi layout aka Phase 1, phase 2, phase 3.
Layout. A hitar wanda duk ke so ya je ya saya, in kuma mutum cikin gari ke so ya je ya saya wani gida can cikin gari, ya je ya saya. To idan aka yi haka, za a fitar da, yanzu shiga Funtuwa, duk inda ka shiga Funtuwa, duk titin da ka bi daga farko har sai ka kai ƙarshe.
Ƙwarai ko, ai layout.
An fitar da layout din shi sanka sanka, ga yanan in ka bi nan ka fita daga nan, in aka ratsa har sai ya kai ƙarshe, ko ina ka bi mota na shiga babu wani. Amma yanzu in ka shiga wani lungu cikin Gusau, babban birnin jiha, za ka tsammanin ba ka hita, amma sai in ka bi shi a hankali, ka taka dutse, ka tsallake wannan kwata, ka yi wannan, sai ka iska ka bulla. To kaga wannan ba tsarin rayuwa bace. Shi yasa wani lokaci idan kaddara ta gita aka samu ambaliyar ruwa kamar da wanda aka yi bayan wanda damar da ta wuce, mutane aka wahala, gidaje suka roshe, gashi nan.
ambaliya,
Idan kuma aka samu abu na rashin lafiya, outbreak na rashin lafiya, to za ka iska cewa saboda cunkoson mutane babu isasshen iska, idan an samu annoba, an samu matsala, in gobara ta zo, ko yan kwana-kwana ba su da hanyar da za su kai gudunmuwa gaugawa da sauransu.
outbreak, Gobara ma haka za ka ga gida guda.
To duka sai an yi ire-iren waɗannan. Yanzu jibi kasuwar Gusau ma ita kanta, an ɗauko gyara kamar za a yi da gaske, an aje.
Aiki ya tsaya.
Wanda yake da an yi za in aka mai da ta zamani, aka zuba kwalta, aka gyara ta, waɗanda ake ganin ba su zuwa kasuwa zuwa za su shiga. To kaga wannan akwai buƙatar cewa a ɗauko a karɓo wannan taswira ɗin. Menene da bai bayan riƙe taswira ɗin? A yi magana da su, su suka yi, a gyara, a shirya da su, a kawo ta, a shimfiɗa ta, a duba a gani me ya kamata, ina ya kamata, ya ya kamata a yi, a tabbatar da cewa jihar Zamfara, Gusau ita kanta a matsayin birnin jiha.
Musamman.
Je ka Gombe, ai tare aka kirkiro su.
Zabban sha'awa.
Yau in ka shiga garin Gombe ka gaya da Gombe take, ba ka taɓa cewa ai tare da jihar Zamfara an ka kirkiro su. Jihohi da dama ga suna suna ci gaba, amma mu magabatan mu, shugabannin mu, ba shi ne gaban su ba. Dama dama idan kai magana, gwamnatin Abdulaziz Yari ta yi rawar gani da buɗe hanyoyi.
Na buɗe
To yanzu idan ka lura, Zamfara kamata ya yi mata kamar yadda aka yi maka Katsina. Daga wagga local government in ka halba sai ka kai waccan local government ta ƙarshe.
Ko ina.
Ko ina an yanka hanyoyi. Kaga wannan hanyoyin an faɗaɗa sadarwa, an faɗaɗa hanyar zumunci, kowa na iya zuwa inda duk yake so ya tafi, ga hanyoyi na an yi. Amma yanzu in za ka tashi daga nan za ka je sai kayo kewaye, kayo shatale-tale, sannan ka dawo na inda za ka zo.
Wallahi.
To kaga wannan abubuwa. So don haka in Allah zai ba mu iko ya ara mana lokaci, za mu nemo wannan taswirar, mu zanna da su, mu duba mu gani, a je a nemo ingantattun ma'aikata wanda za a zo aiki. Dubi Kaduna.
Jiya ranka ya daɗe, da na hau flyover na ce Zamfara yaushe za mu samu dama Allah
Diba duk yadda gwamnan El-Rufa'i yadda ya fasa Kaduna, kai da kanka in ka zo dole abu ya baka sha'awa.
Kamar ba zai yiwu ba.
Kuma kamar yanzu wa zai ce ba zai so ya shiga Kaduna ba?
Babu.
Gwanin sha'awa. Kaga ai kishi ne, ba son kai ba, tunda ai yana iya zaman shi aikin ya tara kuɗin, amma haka sai sadaukar ba abin da ake gaba shi, a yi aikin da jama'a su amfana. To shine gwamnatocinmu na yanzu ba su da shi, mu za su samu.
To mu je ga mu je ga babban matsalar da aka zargin ire-iren ku a magana elders.
Ba wai abin da al'umma za su samu ba. Na'am.
Na so kai ma, saboda duk muka samu dama ire-iren ku ya kamata mu jiha muku, kila ko za abun zai taba ku, ku yi ƙoƙari abin da ya kamata. Akwai masu ganin kwamitin su MZ an kafa ya kasa.
Su ne dai ake kallo tun da aka yi jihar Zamfara, aka yi elders committee, amma kusan a ce yanzu ba su iya sawa, ba su iya hanawa. Suna kallo al'amura sun taɓarɓare, ya Allah ƙila su suka zaɓi dai su kama bakinsu don ba a sauraron maganar su, ko kuma ƙila maganar ba ta tasiri. Now, mun taɓa wannan magana da kuma ba da shawarwari cewa in aka aje tsarin su MZ Anka, akwai middle cadre elders ire-iren ku 'yan 50, 60, 70, wanda kuna nan kuma kuna da duk influence da aka tunani a Najeriya. In aka ce a ƙirga ku, kun hi ku 100, su Dauda Lawal, su Professor Kabiru Tsafe, su Sanata Ɗansa, ga kunan within the range. Amma fa abin da ake kallo, idan kun ka da an ji ku kun fara ihun Zamfara Zamfara, to lokacin siyasa ya zo. Kuma da an gama zaɓe, an ka zaɓi gwamna, za ku kwashe naku da naku da iyalanku ku yo Kaduna, Abuja. Babu wanda zai tsaya a zauna a tsawata ma gwamnan da yake sama a tabbatar ya abin da ya kamata. Wani voice outside the mainstream wanda za a ce ya isa yana iya tilasta a abin da ya kamata.
A Hausa suka ce bin na gaba bin Allah. Shugabanci kuma Allah ya sharɗanta shugabanci. Kuma abinda Allah ya ce, ko da mutum biyu za su yi tafiya, dole a sa shugaba.
Shugaba, ƙwarai.
Ko da su su biyu ne. A'a, wane kai ne za ka yi jagoranci, sai dai a ba kai ɗaya ya ba da shawara. To tun daga lokacin da aka shigo abu da siyasa, aka yi da ganga, aka yi amfani, aka zubar da martaba da mutuncin shugabanninmu, wayannan elders ɗin, da gangan, don ba a so su yi tasiri ko su ba da shawara, saboda ba kyautatawa al'umma an ka so a yi ba. Ai har yanzu wayannan magabata suna nan, kuma har yanzu suna da ilimi da fasaha wanda za su iya taimaka mawa, kuma har yanzu ina tabbata maka shugabannin nan namu suna baƙin cikin abin da ke faruwa. Amma na farko wancan lokaci sai aka yi amfani da shari'a, aka danne su. Kana yin magana za ka ba da shawara a matsayinka da kana babba, sai a ce kana faɗa da shari'a.
Subhanallah.
Don haka nan take kowa ya kama bakin shi. Na biyu, duk yadda ka zo ka ba da shawara, za a ce ka ta batun shi, ai ya nashi lokaci, yanzu don me zai zo ya lokacin wasu? Amma kuma Hausawa na cewa abinda babba zai hango yana gincire, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. Amma ba a yi amfani da wannan ba, sai a ga a cewa ai sun yi nasu lokaci sun waye. In ba haka ba, ban ga dalilin yanzu misali, ai muna da babban mutum wanda duniya ma tana girmama shi.
Irin Ali Gusau.
Duniya tana girmama shi, Janar Aliyu Muhammad Gusau. Duniya tana girmama shi, ba wai Najeriya ba.
Ƙwarai ko.
Amma a zo ana kira wai ga rediyo da talabijin ana cewa wai ya zo ya rantsuwa baya da hannu ga harkar abu da. Dakta, ina so ka gane, Ali Gusau ya shiga soja tun 1963. Ya shiga soja. Ba a haihi gwamna da yake ci yanzu ba, ba a haihe shi ba. Ya shiga soja, ya sadaukar da rayuwa ta domin kare mutunci da 'yancin Najeriya. Ba wai Zamfara ba.
Ya ƙure baya kai
ya kawo, ya shiga matsayi, ya ci hawa, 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 hawa. Ba mukamin da bai riƙa ba in banda na shugaban ƙasa. Duk wani mataki da aka yi so na soja ya riƙa shi, ya kuma wanye lafiya. Tsakani da Allah, wannan shine za a ce a dawo duk bai ta wata duniya ya yi ɓanna ba, ya ci mutuncin mutane, ya sa a kashe mutane, bai zo cikin Najeriya ya ta waɗansu jihohi ya yi ba, sai mahaifa ta zai dawo ya kawo tashin hankali, wace riba zai tsinta akan wannan?
Subhanallah.
Kana raye ka sani zaɓen da an kai na 2003.
Eh, ranka ɗe, tambayar mu da za mu yi kusan ta ƙarshe shine matsalar rashin elders committee, kamar yadda muka faɗa cewa al'amuran gawa al'ummar Zamfara suna zargin ire-iren ku da Allah ya ara ma dama, da an ji kuna ihu game da jihar Zamfara to lokacin siyasa ya zo. Da an gama zaɓe za ku kwashe naku da naku ku yi Kaduna, Abuja. Me ake yi, ana yin daidai ko ba daidai ba, abin da ya dame ku. Shin for how long kuke ganin za mu zura ido jiha irin wannan ta Zamfara a ce babu wani voice outside the mainstream wanda zai hito ya ce abu kaza daidai ne ko ba daidai ba?
To alhamdulillah, doctor, abin da ka so ka gane, Hausawa sun yi magana, sun ce bin na gaba Bin Allah.
bin Allah.
Yau ko a shari'ance, abinda Allah subhanahu wataala ya ce, idan jama'a za su yi tafiya, kuma wannan tafiya ce ta rayuwa, to sai an naɗa mata shugaba. To amma me ke faruwa a jihar Zamfara? Shugabannin da aka faro daga shekarar da aka fara wannan siyasa, wannan ƙarni na siyasa, daga shekarar 1999 zuwa yanzu, shugabannin da an ka samu sun yi ƙoƙari su ga cewa sun dakushe duk wani martaba da mutunci na shugabanninmu.
Duk wani shugaba lokacin nan ai muna da su wanda ake cewa elders in wanda ake ganin cewa idan suka ba da shawara za a samu inganci da ci gaba.
Ƙwarai ku.
Amma sai aka yi amfani da shari'a, sai aka dankwashe su don ba a son ci gaban. Da shugaba da babba ya taso ya yi magana, sai a ce mishi ai maki shari'a ne, yana faɗa da shari'a. Don haka sai a taushe shi, don haka sai kowa ya kama bakin shi. Shi kuwa gaskiya abin da babba zai iya hangowa yana gincire, to yaro ko da ya hau rimi ba zai iya hango shi ba.
Shi ƙwarai ku.
To amma sai aka zo aka waye gari, aka zo manyan nan namu, ko dai a yi musu wannan ƙazafin, ko kuma a dawo a duba a ce kai ku tabbatar su da Allah sun yi nasu lokaci, kuma za su yi namu lokaci, don me za ku saurare su? Ba mu da lokacin su. Kaga ba a mutunta dattijantaka ba. Kuma ga jiha irin wanda ake cewa ana shari'a, ai ya kamata mu girmama na gaba gare mu, amma ba a yi. To sai aka waye gari, dakta, muka tsinci kanmu ana zage mu shugabanninmu. Bari in baka misali. Muna da babba wanda yake duniya gaba ɗaya tana mutunta shi, ta san shi, ta san hazaƙar shi, ta san ilimin shi, ta san ƙoƙarin shi, kuma ta san gudunmuwar shi ga rayuwar duniya. Amma aka waye gari Bello Matawalle ya zo ya waye gari har yana kira ga talabijin da gidan rediyo, yana kiran Janar Aliyu Muhammad Gusau, yana cewa wai ya hito ya rantsuwa cewa tsakanin da Allah, ya rantse da Allah cewa bai da hannu ga harkar ta'addanci a cikin jihar Zamfara. Wannan bawan Allah a shekarar 1963 ya shiga soja. A lokacin nan ba a haifi Bello Matawalle ba, ba a haife shi ba. Ya shiga domin kare mutunci da martaba na ƙasar Najeriya. Aka zo aka yi yaƙin basasa tare da su shekara 3 ana gwabzawa har zuwa shekarar 1970. Ya shiga gidan soja, duk inda ake kaiwa na gidan soja Allah ya ɗaukaka shi ya kai duk wani matsayi da ake kaiwa har zuwa chief of army staff, wanda yake shine peak na abun ya yi security advisor, ya yi ministan tsaro, duk wani abu da ake rikawa shugaban kasa dai Allah bai bashi iko ya riƙa ba, amma duk komai ya riƙa.
Ya yi security
Amma aka waye gari ana kiran shi waya zo ya ce bai da wanda bai ta wani ɓangare na duniya ba, ya tada tarzoma aka kashe mutane, ba na cikin Najeriya ma bai yi ba sosai, a cikin gidansu mahaifar shi a cikin Zamfara zai zo wai a haɗa kai da 'yan ta'adda, a ce wai ana haɗa baki da shi ana kashe mutane. To me zai tsinta? Wace baiwa Allah bai mishi ba a cikin rayuwa? Wace ce? Me zai nema in aka kashe mutane? Wace riba zai samu? Kaga da irin wannan kazafi da irin wannan cin mutunci, dole babba ya kama kanshi da ga cewa aka waye gari kai ka sani cewa zaɓen da aka yi na shekarar 2003, Yarima Ahmed Sani Yarima Bakura zuwa yayi ya faɗi ga gidan rediyo cewa Janar Aliyu Muhammad Gusau ya saci akwatuna suna nan gida ne a GRA. Aka zo aka sa 'yan Hizba suka kewaye gidan don ɗaya buƙatar son zuciya na ya ci zaɓe. Aka zo aka kewaye gidan, sai da aka gama zaɓe aka dawo, me aka samu a cikin gidan? Kaga wannan cin mutunci ne. To don an samu dattijo ne mai kamala, har yanzu ka ji muryar shi?
Bai taɓa magana ba.
Bai taɓa magana ba. To kaga da irin wannan ana samun shugabanni 'yan siyasa irin waɗanda ba su san mutuncin kansu ba, manyan su suke zagi maimakon su karrama su. Kowace jiha ka tahi manya ana karrama su, amma mu jihar Zamfara manyan namu muke ci mutunci don ɗaya muna da mutanen banza. Shugabannin mu mutanen banza ne wallahi. Don in ba mutanen banza ne ba ne, ba yadda za a yi a dubi manyan magabatan mu a zo ɗaya ɗaya da ɗaya ana ɗaukar su ɗaya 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 ana cin mutuncin su, ana turmuza mutuncin su ga ƙasa, wai don ɗaya ana buƙata a ci zaɓe, a ci siyasa. Me amfanin wannan? Wace riba za ka samu ka turmuza mutuncin shi?
Gaskiya babu riba.
Kaga bai yi ba. To don haka shi yasa kaga kowa in an ce in gemu dan uwanka ya kama da wuta, To kaga waɗanda uwayenmu an ci mutuncin su, to kai zaka zo ka sa kanka kai bakin me kake?
sai ka sha mana. Ba zai yiwu.
Kaga baka da wannan ƙwarin gwiwa da zaka zo ka ce ka ba da shawara. Ai muna faɗi, ana faɗi a ji, muna faɗa ko ina cewa ga shawarwari gashi, amma ba amfani da su. To kaga tunda ka san in ma ka faɗi aikin banza ne, ba sauraron ka za a yi ba, domin ajandar da akwai ajanda ce ta daban, ba wai ta ci gaban al'umma ba. Don haka wannan abu ne wanda ya rage ga al'ummar jihar Zamfara su waigo su duba su gani cewa wallahi martaban mutanen nan namu, iyayen da namu tana nan.
Ƙwarai ku.
Tunda Allah ya martaba su, to tana nan. Duk wani wanda zai zo ya ce zai ci mutuncin su, to sai ya ƙara mulkin shi ya zo ya dawo. Yau shi Yarima ina yake? Sai an kame kame. Tsakani da Allah sai an kame kame. Yanzu gashi na ƙoƙari yake ya zama relevant ga harkokin siyasar Zamfara.
Saboda bi da ya kamanta gaskiya, da ya girmama na gaba gare shi, da yanzu waɗanda ke kira ne suna mai cin mutunci da ba su yi, su ma sai su girmama shi. Ai gwamna yayi shugaba ne. To amma in baka girmama na gaba ba, ya ka kake tsammanin na baya gare ka kai ma ya girmama ka?
Akwai wahala.
Respect is reciprocal, haka Bature ya ce. To in baka girmama na gaba gare ka ba, ya zaka tsammanin baya gare ka ya girmama ka? Wannan shi yasa kake ganin cewa ai mutane, kamar da kai bayani, tun daga su manyan iyayen namu har zuwa ga ire-iren mu da kake cewa, sai sa ga kowa ya kama kanshi ya lafe don ya tsira da mutuncin shi.
Amma ranka ɗaya, haka za mu tabbata babu kwamiti na wai, sorry, su waɗanda Allah ya ba haƙƙin ba za su iya magana ba don tsoron cin mutunci.
A'a, ai ba shi ba. In kai magana aka saurara ko an ci maka mutunci, ka ji daɗi, an saurara, ai aiki da abu. To amma ba a saurare ka ba, kuma ga ba girma ba biyan buƙata. To gani, amma abin da muke cewa, lokaci yayi da ya kamata a canza, amma kuma canjin nan ya dogara ga mutanen jihar Zamfara.
In suna da ra'ayi.
In suna da ra'ayin a canza, to su nemo mutane masu inganci, masu mutunci, su zaɓe su. Na sha faɗa wa mutane ko nake magana da su, wallahi ba dole sai Wadatau Madawaki ba. Duk wanda aka ga cewa yana da mutunci da inganci da tausayi ga jama'a, zai iya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara da ita kanta jihar Zamfara su ci gaba, mutane su zaƙwalo su. Ai akwai su da yawa, akwai har waɗanda sun wanda ya yi Wadatau duk irin waɗannan qualities ɗin, a zaƙulo su, a ɗebo su, a turo su, su zo su shiga siyasa.
Sai a mara musu
Ba wai a ɗauko hauragiya ba kawai a zo a aza a ce su ne shugabanni, saboda ko plan ba su da. Shiga gwamnatin ɗaya ake yi, ba wani tsari wanda ake da shi wanda za a cewa in muka shiga gwamnatin muka kawo samu mulki, ga abubuwan da za mu biyu gashi. Yanzu in tambaye ka tsakani da Allah, menene amfanin gidaje 19 da an kai cikin gidan gwamnati?
Gaskiya.
Bi amfanin su? An kashe biliyan 12 an yi su. In ka ɗauki biliyan 5 ko 7 daga cikin kuɗin nan kasa ga kasuwanci, me abu za a samu ba?
Wallahi.
Sauran biliyan 5 in ka ɗauko ka jefa su ga manoma, me abu za a samu ba? To me amfanin gidajen yanzu? Har sai mun mutu, kowa ya mutu nan, ba wani gwamna daga wata jiha ba zai zo ya shiga gidan ba. To me amfanin shi ga talakan Najeriya, ga talakan Zamfara?
Ga talakan ba
Saboda ai kaga talakan Zamfara muna da sama da miliyan 4 a cikin jihar Zamfara.
Ƙwarai ku. Da rabi ma.
To miliyan 4.5, kashi ɗaya daga cikin wanda yawan nan namu ba su shiga gidan gwamnati, ballantana su ga wannan gidan, ballantana su ga abin da ƙara su da shi.
Ai ranka ɗaya, mutum 1000 ba su shiga gidan gwamnati kai tsaye.
To To kaga yanzu to me ya amfani irin wannan da aka yi?
1000. Cikin miliyan
Bai da amfani. An ɗauki don son zuciya, don son azurta kai, an ɗauki kuɗin an kashe, an ba da kwangila, an yi kashe mu raba, kowa ya ɗebi nashi ya tafi abun shi, don babu riba, babu amfani. To kaga matsala ce wadda ya kamata al'umma jihar Zamfara su duba da kansu, su gano cewa su za su yi makansu faɗa. Wani daga waje ba zai zo yi musu faɗan ba. Don haka su ne za su tashi su zaƙalo mutane waɗanda suke ganin suna da kamantawa, suna da kishi, suna da ƙwazo da kuma zuciyar da za su zo su sa Zamfara a gabansu, su taimaka ma jihar Zamfara domin ta ci gaba.
To malam, za mu baka kashe da nan. Wannan tattaunawa tattaunawa ce mai muhimmanci, kuma ina ganin saƙon ya isa ga al'umma bi iznillahi. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kai da ka ba mu lokacinka, muna fatar al'ummar Zamfara za su yi makansu ƙiyamun laili.
Masha Allah, barakallahu.
Matsalolin nan dai da mu da kai da ka faɗa, dukkanin mu shaida muke akan cewa abubuwa ba daidai suke tafiya ba a jihar Zamfara.
Wannan gaskiya ne.
To amma ya rage gare mu, kamar yadda ka faɗa, mu yadda da akwai matsala, mu ɗauki mataki na gyarawa domin ganin cewa an kawo sauyi mai ma'ana.
Insha Allah.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.